أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Ai kun ji abin da Allah ya ce, ga dutse an ɗaga akan Banu Isra'ila, an ce in ba su imani ba a sako musu shi. Yau sun ga dutse suka yi ku imani. Allah ya ce ta ku riƙa fa da kyau. Bayan nan me ya faru? Sun riƙa da kyau din. Allah yana a wannan aya yake ba mu labari ba su riƙa da kyau din ba. Tawallaitum min ba'da zalika, bayan wannan alƙawari da aka yi da ku daga baya sai ya zama kamar ba ku ba ne kuma, sai kuka sake komawa halin ku na da yanda kuke. Min ba'da zalika Allah ya ce falawla fadlullahi alaikum, wallahi ba dan falala Allah akan ku ba ku Banu Isra'ila, wa rahmatuhu, ba dan jin kaina in ji Allah ba, la kuntum min al khasirina, da kun zama halakaku gaba ɗaya, da ya zama babu ku. To Banu Isra'ila Allah ya gaya wannan, mu fa wallahi ba dan falala Allah akan mu ba, ba dan rahamarsa ba, wallahi da an shafe mu tuni, sai dai Allah ya yi wasu al'umma kuma. To ai irin laifin da muke yi al'ummar baya wanda ta yi, wasu aka shafe, wasu aka canja su, wasu aka gaba ɗaya. To mu kowane irin kala na wannan laifin muna yin sa, kowace kala muna yin sa. An gane, wasu su kala ɗaya suke duka aka share su. Yanzu ka kaddara alƙaryar Annabi Luɗu, kun ji an faɗi wani abin da suke ban da Luɗu ɗin, luwaɗi ɗin. Amma me aka yi? Faja'alna aliyaha safilaha, muka sa ƙasan garin ya dawo sama, an gama da shi kenan. To mu fa wannan yana nan, amma muna nan, Allah bai shafe mu ba. Sannan abin da Yahudawa nan suke na butulci kala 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 za mu ji duk gaba ɗaya muna yi. Sannan haka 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 abubuwa daban ga sunan da haka falala Allah da rahama ita ce take ɗawainiya da mu kawai. To Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu ikon wato kaucewa abin da baya so din. Falalar tasa ta zarce bayan haƙuri da yake na jirkinta azaba a kanmu. To kuma ya yafe mana kuma ya taimake mu da shiriya. Da kuntum minal khasirin, ba dan haka ba da wa falalar Allah ba da kuma rahamarsa da kun zama cikin halakakku.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah yake ba su wato misali da kuma tuna musu da baya. Ai kun sani ku mutanen Annabi Muhammadu, Banu Isra'ila na lokacin Annabi, ai kuna da tarihi, kun sajjala tarihi na iyayenku da kakannin kakanninku. Su wane ne allazina atadaw fi sabti? Ai kun san abin da waɗanda suka ƙetare iyaka da ranar Asabar. Akwai iyayen iyayensu daga Yahudawa. Allah ya ce to shikenan ranar Asabar su suna yin su kusan kamar shi ne mafi yawancin sana'a garin, ana zuwa daga ko ina ma ƙasashe ana siya su na kifi, suna da ruwa. To sai aka ce musu abin da za ku yi shine duk ranar Asabar ka ku yi su, shine doka daga Allah. Suka karɓa, ranar Asabar ba a su. Kai shi kuma kifi kamar Allah ya sanar da shi ran Asabar ba su. Ranar Asabar sai ya fito ya washe garere.
Eh, ya fito kan ruwa ya sha nan ya sha, ga su nan birin kifaye kala kala, su zo wuciya suna ta kallo suna kwafa. To aka ce, kila aka ce sai wasu suka ce kai, ba za mu iya haƙuri ba, ranar Asabar ɗin sai su ta kama kifinsu, su ta kama kifinsu kawai. An ji wannan aka hana su suka ƙi. Kila kuma aka ce a'a, sai suka ce bari mu wani abu to. An hana musu ran Asabar ko to ba za mu yi ba. Amma ranar Juma'a kuma da daddare sai su zo sai su jawo, tunda yashi ne, sai su hanya wawa kekiya. Hanyar sai ta zo gindin wani rami da suka yi shi ma ƙato. Dama kifi da ya zo su yana wannan shanyar tasa sai ruwa ya taho da shi. Sai cikin wannan rami ko ba zai iya komawa ba, tunda rami ya ƙasa ya sai dai ta yawo a rami. Saboda haka ranar Juma'a suka yi wannan, ranar Asabar kifaye su cika ramukansu, ran Lahadi ko su kwashe. Ran yaushe suka su kenan? Gagarar Asabar, amma Allah za a yi wa wayo? Irin wannan wayan da suke fa ana nan ana yin sa yanzu fa a cikin abubuwa, canjawa yake da Allah mutane. Haba, duk harkar bankin nan da waye duk ba wayan ba ne ba. Wasu harkoki da ake a banki a ce wani kaza, wani kaza, wani kaza, wani kaza, duk ba riba bace ba. Ake wayo, za a yi wa Allah wayo ne? Duk riba a bi ta daidai, riba ce tsantsa kawai. Abin da Allah ya hana a hana a bari kawai. Ba wani kwalliyantar da shi da wani a gyara shi a wace ai saboda kaza, saboda kaza. Gaskiya a tsayawa gaskiya kawai. Su Yahuda abin da suke kenan. Ba mu yi su ran Asabar ba, eh, amma mun yi Lahadi, amma mun kamo abu mun shigo da shi ta nan. To shine haka jama'a ƴan uwa, musamman harkoki na abubuwan da Allah ya hana da suke da wani canji canji yanzu, wallahi a lura da wannan abu zai iya komawa daidai da irin abin da Yahudawan can suke yi. Allah ko ba a yi masa wayo. To da suka yi ma Allah me ya musu? Bai ƙyale su ba ai. Laqad alimtum alladhina atadaw minkum bi fa qulna lahum, sai muka ce da su kunu qiradatan. Su kuke yi? To sai dai wasu su yi. Ku dai waɗannan da kuka su ku zama birarraki, birai. Kunu qiradatan, ku zama birai. Khasi'in, kuna ma kaskanta. Shikenan, kai ka san Allah ne ya ce a ci a zama. Sai kuma wani abu ya sai me zai sassauta? To baka ji ma irin umarnin da Allah ya ba? Ba ca yayi zan mai da ku ba, ku da kanku ku zama biran. Shine amru takawinin ake ce wannan, inji malaman usuli. Yanzu na ce ba ni, ai kai za ka ɗauko wani abin ka bani, abin da nake cewa ka bani. To da aka ce su zama birai, ya za a yi su su mai da kansu biri? Eh? To amru takawinin, shi umarnin idan ya zo shi ne zai sarrafa su zama biran. Kun faikun khasi'in, sai suka zama biran, shikenan. Ba kuma sai a yi su mu gani. Babu su kuma. Shine wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Muslim, riwaya Ibn Mas'ud, yake cewa ya Rasulullahi, al-qiradatu wal khanaziru hiya mimma nusikha. Wai birarraki yanzu da muke gani da suka saura a yanzu a duniya na garin nan namu, su ne jikokin waɗancan? Suna daga cikin waɗanda aka yi masu aka shafe su? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce, a inna Allaha lam yahlik qauman aw yu'azzib qauman fa yaj'alu fihim naslan. Ai Allah bai taɓa wato yin umarni irin wannan na a canja ba daga wani abu zuwa wani abu kuma ya sa waɗannan su haihu, ba za su haihu ba, rayuwarsu ma ba ta daɗewa suke mutuwa. Saboda haka sai ya ce Allah ya halicci birransa da alhanzir tun kafin su da akwai su, sai aka zama irin wayancan kawai. To da haka su ba su ba ne suke haihu yanzu, na daɗin ne dai ake da 'ya'yansu yanzu. To
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Amma ƴan uwa, ko kun san yanzu wannan a canja daga kaza zuwa kaza ɗin nan a yanzu ma ana yi? Allah yana yi? Ƙwarai kuwa, wanda ya fi wancan, ai wancan sun zama birai da su da jikinsu duka. To.
To yanzu zuciya ake canja ta zama haka ɗin, jikin yana na yanda yake. Tunda su waɗannan fa ai musulmi ne, waɗanda aka yi wa wannan ai musulmi ne, tunda har doka ana gaya musu ku bi doka, ba kafirai ba ne fa. Waɗanda aka mai buran na fa musulmi ne, mutanen Annabi Musa wanda suka yarda da shi, suka yarda da imani, suke da littafi kamar mu, an mai da su birai a haka. To mu yanzu saboda Allah ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ji addu'arsa, ya ce Allah kada ka yi wa al'umma ta azaba irin ta mutanen farko, irin waɗannan abubuwan duka ai mana. Allah ya ce ba zai ba. Shi yasa to amma sai ake yin ba irin wancan ba. Yanzu za ka ga musulmi shi musulmi musulmi ne, amma wato subhanallahi, an mai da shi wannan irin waɗancan fiye da birin ma a zuciyarsa. Baya ƙauna ka kai musulmi ko kaɗan. Duk hanyoyin da zai cuce ku da shi ake yi. Wannan ba an canja shi ba? Tuni? To, faja'alnaha nakalan lima bayna yadaha. Allah sai ya ce ja'alnaha, mun sanya ita wannan akubar, ko mun sanya wannan kissa da kuka ji ta maida mutane su zama birai, nakalan ya zama ai ibratan mani'atan, mun sanya ta ta zama wani abin izina da jan kunne da wa'azi gawa lima baina yadaiha, ga waɗanda suke akai abin a gabansu a sannan ƙiri-ƙiri, dan watakila cikin ba duka ne suka yi ba, ai waɗanda suka yi su aka mai da su biran. To ai watakila cikin wanda ya zama birin akwai ɗansa mutum, ai shi ya ga ubansa kuma ya zama biri, bai zama jan kunne gare shi wannan na kala lima bai ne da haka, ko kuma wani uban ne bai baɗan ne ɗansa ya zama biri, to na kalan wannan ya zama azaba ce, gobe shi ya yi su shi wannan da ya saura, to ya zama azaba da jan kunne da wa'azi gare shi. To wa ma khalfaha, da duk wanda za su zo baya. Yanzu wannan abin da muka ji, shin mun yi imani Allah ya yi? Me suka yi su yasa aka yi haka? Saba wa Allah. To ka ji tsoron Allah, kai ma za a yi maka wani abin da ba ko da ba irin wancan ba. To ya zama nakalan kenan, in an ji jiki ya tsira, ruhi ya tsira. Wa mau'izatan, kuma ya zama wa'azi ne lil muttaqina, duk masu nufin tsoron Allah to su ji tsoron Allah da irin wannan kissar da suke ji. To
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
To ga wata kissan nan tasu mun shigo. Allah ya ce ambata wa al'ummarka ya Rasulullahi dai. Wane lokaci za a ambata na su banu Isra'ila? Allah ce lokacin da Annabi Musa mutanensa suka ce da shi, Allah yake ce da su, Allah yake ce mutanensa, yake ce Annabi Musa ka ya gaya mutanensa, Allah ya yi umarni ku yanka saniya. Wannan fa wani irin salo ne wanda sai Alƙur'ani irin zancen Allah yake da shi. In aka zo da irin wannan salon a wani zance daban sai ya zama baubauci bai ganuwa, amma ƙur'ani shi sai ya zo da shi kuma an gane. Ƙissa ce Allah zai ba mu ta wani abin da ya faru tsakanin Annabi Musa da jama'arsa da wasu mutane dai. To amma sai aka ɗauko tsakiyar, kusa da tsakiyar ƙissa, ita aka fara ba mu, daga baya kuma sai a zo da farkonta. Ai daga baya kai sai aka zo da farkonta, daga baya kuma sai aka zo da ƙarshenta. A hargitse lissafin yake. An gane? Kamar yanzu kawai na ce ka yanka saniya, aka ce ka yanka saniya, to ai me ya jawo a ce in yanka saniya? Dalilin yankan ai ba a faɗe shi ba, yana can wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha, shine farkon kissa. Kissar yanda take shine, bari dan mu tafi da ita gaba ɗaya haka da jan nassin kuma da ma'ana da kissa. Wato malaman ta tafsiri sun kawo sababi na kissar daban-daban daban-daban haka, amma dai abin da suka haɗu a kai cewa lallai akwai wani wanda yake ma'abucin kuɗi ko dukiya ko dai wasu abubuwa na aloli na duniya, sai yake da kuma wani ɗan uwa ko kuma ɗan ɗan uwansa. Shi kuma wannan mai dukiyar bai da ɗa, bai da ɗan ɗa, bai da kowa.
Wannan ɗan uwan nasa ko ɗan ɗan uwan nasa shine zai gaje shi. To kuma sai ya ƙi mutuwa. Ya jira, ya jira, ya jira, ya ga tsoho kyam, sai ya ga cewa to wannan tsohon fa kuma ya binne ni, ni ban ci dukiyan nan ba. Sai ya kashe shi, ya lallaba shi kaɗai ya shiga ana hira, sai ya shaƙe shi, sai ya kashe shi. Da ya kashe shi, aka ce sai ya ja shi, sai ya kai shi can wajen wasu jama'ar daban, kamar za a ce ƙabila ƙabila ƙabila, wajen gefen wasu ƙabila. Da safar aka tashi kawai sai aka ga mutum gashi matacce, kuma babban mutum an san shi, kuma aka rasa wa ya kashe shi. Ƙabilar shi wanda aka kashe din suka ce, a ai ku ne kuka kashe mana ɗan uwa. Suka ce wallahi ba wanda ya kashe shi, mu ma haka muka tashi muka gani. Rigima ta rigima, sai aka ce to mu tafi wajen annabin Allah, Annabi Musa. Sai aka je wajen Annabi Musa, to gashi an samu an kashe mutum, amma ba mu san waye kisan ba. To sai suka ce to kaji wannan kisar duk tana can gaba fa wannan. Yanzu inda za ku fara ji shine yanzu wa iz qala Musa liqaumihi ya inna Allaha ya'murukum. Da suka zo suka gaya masa cewa to waye kisan, roki Allah. To sai shine Allah yake cewa ka ambata wa al'ummarka lokacin da Annabi Musa ya ce wa mutane Allah yana umarta ku an tasbahu baqara, ku yanka saniya, ku yanka saniya. Kenan saniya yanka ake ba suka ba, nan zabhu Allah ya ce, ko da an ce dai akan soke, ya zo a hadisi, amma annabi dai bai soke ba a rayuwarsa, sai dai yankawa yi. An tasbahu baqara, ku yanka macen saniya, dan albaqaratu macen saniya kenan. Ya sunan namijin? Sa. To sa mana da larabci sauro shine namijin sa. To tunda aka ce baqara, saniya za ku yanka ba namiji ba, mace ku yanka ta. Qalu, sai suka ce atattakhizunahu za, annabin Allah, ya za ka yi mana izgili, ka ɗauke mu a baban yi wa izgili? Saboda su a ganin su tambaya ba ta daidai da ansa ba. Gaya mana wa ya kashe wane, sai Allah ya ce ku yanka saniya. A kaga sai suka ga tambayar ba ta yi muɗabaka da ba ta yi daidaitu da ansa ba. Sai suka ce masa kai mana izgili, muna tambayar ka wani abu daban, kana gaya mana wani abun daban. Me shi kuma ya ce ƙala a'udhu billahi, ya ce tsarki ya ina neman tsari da Allah an akuna minal jahilina, ai min an akuna minal jahilina. Ni zan yi izgili kuma in sa Allah a ciki, in ce Allah ya ce ku yanka kuma ku ce izgili nake yi? Tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ina neman tsari da shi akan in zama masu jahilci, dan ba wanda ya fi wani kowa jahilci irin wanda zai magana ta wasa ya sa Allah a ciki. Magana nake ga muku, isar da saƙon Allah nake, a cikin isar da saƙon Allah ba a sa wasa, ba izgili a ciki. To haka fa yake jama'a, duk abin da ka san wargi ne tsakaninka da kai da abokin halittarka, kar ka sa Allah. Ba shi tsakaninka da shi din ne ka je ku yi, shi ma na in zunubin ne, to in ba zunubi ba, amma dai abin da ba gaske ba kar ka sa Allah. Shi yasa Annabi Musa ya nemi tsari, ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahilin. To da ya faɗa haka sai suka ga da gaske yake din, lalle wata amsa ce daga Allah. To shikenan sai suka karɓa, sai suka ce ne
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك ففعلوا ما تؤمرون.
To da suka ga dai Annabi Musa lalle amsa ce daga Allah, sai suka ce to ko ya annabin Allah, ud'u lana rabbaka. Da Allah dubi wani irin usulubi, wani irin tsari. To roƙa ku da kuka zo kuna neman alfarma, kuna neman a bayyana muku wani abu da kuka rikita a cikinsa, maimakon ku ce masa to roƙan mana ubangijin namu ya gaya mana, a to roƙi ubangijin naka. To ai wannan ba sabo ba ne a wurin su. Su da Allah ya ce su shiga su yaƙi da waɗansu mutan a ƙarya, da suka zo bakin garin suka yi zaman suka ce to ka shiga kai da Ubangijinka ku yaƙi. Ka ga mu nan inna hahuna qa'idun, mu muna nan, da dawo lafiya. Ai mutanen nan kangare su ta isa. To nan ma Da kuke neman buƙata, amma suka ce to ud'u lana rabbaka, roƙen mana Ubangijinka, yubayyin lana mahi, ya bayyana mana wace irin saniya za mu yanka. An gane? To kaga wannan tambaya ce mara ma'ana. Ce aka ku yanka dabba kawai, inda ce aka ku yanka wata dabba, sai su ce wace irin dabba za mu yanka, sai a ce saniya, sai je su kama saniya ba kawai su yanka. To amma dama tun farko ce aka ku je ku yanka saniya, sai su ce to, sai je su nemo saniya su yanka. Abinda suke so in ba su gani ba a nan sai su sake tambaya, ko tunda dai ga umarni daga Allah. To shi yasa ake son bawa idan umarni ya sako daga Allah ba neman illa ko dalili ko a'a, wannan din shi zaka yi kawai, baka da zaɓi a ciki. Amma su sai suka ce to ud'u Allah rabbaka, sake roƙon mana Ubangijinka ya gaya mana cewa mahiya, wace irin saniya za mu yanka. Hmm? Ai haka ne ko? Mahiya, abin da suke nufi da mahiya, to eh shekara nawa? Wa ga muku ku tambaye wata eh shekara nawa? Ba dai saniya aka ce shi da yana son da sai ce saniya eh shekara kaza, amma ya bakku a saniya kawai. Sai suka ce to eh shekara nawa, tsohuwa ko yarinya ko matashiya? Sai Allah ya ce qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikir. Kaji kuma da yake annabin Allah, kaga bai suke ba shi, suna ta cewa ya tambaya kuma sai ya tambaya din, kuma sai a bashi amsa din.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.